Mana wani muna wanda ka zo ka tsaya mun ba ka yi bugawa wa. Mu ƙara ganin kanan bayan mun ƙwallon ƙara ƙwallon ƙwallon kabar.
Hau mu je to in kai ka gidan. Ai mu ba mu da gida. To zo mu je in kai ka gidan.
Hajiya, ina Kamal tun mun shigo ba kan shi ba.
Ai in gaya ma mutumin na tun da ya wani aboki kullum suna can tare, yanzu aka ma suna tare.
Aboki kuma? To ya yi kyau, amma dai ya kamata ki sa ido a kan ɗanki. Ki san da su wa yake mu'amala. Ba a barin yaro ya zauna haka ba tare da ka san ina yake zuwa ba. To ya kamata ne a dinga lura.
A'a, ya kala. Kawai da su sun
To, Sami.
Salma, zauna.
To, abokin naka? To.
Ka gaishe da abu.
Lafiya ƙalau. Sannu Salma. Ina ne gidanku?
Ba mu da gida.
Iyayenka ba?
Ban da iyaye.
Subhanallah. To, a ina kake kwana?
Da ina gidan marayu.
To, yanzu kana can kenan?
A'a, ba na can.
To, a ina kake?
A kasuwa nake kwana.
Yanzu a kasuwa kake kwana?
Eh, a kasuwa nake kwana.
Amma me yasa ka bar gidan marayu ka je kasuwa kake kwana?
Saboda wanda muka taso tare da su an zo an ɗauke su an kai, da duk wanda na ji da su duk an zo an ɗauke su an kai. Wasu ma daga baya aka kai su an duk an ɗauke su. Saboda ba wanda yake so na saboda ni kaɗai ne. Shi ne kawai yake hukunci na amma ba ni da kowa.
Kar ka damu. Ni ne iyayenka insha Allah. Wannan uwarka ce, ga ɗan uwanka nan kama. Kana ji ko? Za ka ci gaba da zama da mu a nan. Insha Allah kuma zan saka a makaranta ku ci gaba da zuwa kai da Kamal ko? Yawwa.
Na gode.
Suka daina wannan tunani. Sun kaji abin da ya faɗa. Sai dai kawai mu ci gaba da taya su da addu'a.
Dama abin da yake tafe da ni, maganar sadakin auren Amina da Kamal shine na kawo naira 50,000.
To Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa musu albarka. Ubangiji Allah ya albarkaci auren. In an yi kuma Allah ya sa su zauna lafiya. Amma abin da nake so shine akwai ɗan shirye-shiryen da muke yi. In Allah ya sa mun gama to za mu sanar da ku. Insha Allah.
Amma muna sauraron ka duk lokacin da
To Allah ya sa mu rayu. Allah ya sa mu rayu. To alhamdulillah. Yanzu abin da za mu yi shine Malam Isa, ka riƙe mana taro da addu'a.
Haka ne.
Wanda ba mu buɗe ba.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, shi ka san aure ibada ne. Sadaki shi ne aure. In babu shi to aure ma kusan babu shi, ko a ce babu ma. To don haka kuma dama muna da damuwa. Wannan aiki ne na alkhairi, an ce duk lokacin da kuka gabatar da wani aiki na alkhairi to sai ku yi tawassuli da shi ku roƙi Allah irin damuwoyin da yake damun ku, sai Allah ya yaye muku. To mu yi ma Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah muna roƙon ka wannan aure da za a yi, Allah ka sa albarka a ciki.
Amin.
Abin da duk zai kawo lalacewar shi, Allah muna roƙonka ka kare.
Amin.
Muna kuma tawassuli da wannan aiki na alkhairi da muka yi.
Amin.
Allah wannan bala'i da muke fama da shi, Allah ka yaye mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
Sun nunan ƙauna, ni ma ba zan yi butulci ba. Allahu gwani, kai ne kai zamani, kai kai cuta sannan kai magani, kai min ɗauki na faɗa tsanani, in ka ƙyale ni ban san ya zan yi ba. Na yi alkawari ba zan yi butulci ba, don iyayenka sun min kyauta babba. Bayan na sha wahala, daɗi ban samu ba. Halaccin ku ba zan manta ba. Ni gurgu ne, Allah ya yi min baiwa. Komai zan yi, zan yi shi na birgewa. Sai na yi gamo da halitta kyakkyawa. Ita burinta ta ga mai nasara babba. Ina santa amma haka nai haƙuri. Ita mai nasara shi kawai take marari. Ga mai nasara daman na miki alƙawari. Zan kawo shi ku yi aure mai riba. Duk nisan jifa ƙasa ne zai dawowa. Duk mai haƙuri wataran zai dacewa. Ni na bar ku ku yi soyayya na ta kokawa. Sarki Allah ni ma zai mun zaɓi babba. Man ƙala ana falaisa huwa sai fi nazari. La yu'min ahadukum, hadisin ya sa ni jiri. Falyaqul khairan, ni ko na yi alkawari. Kan soyayyar ku ba zan furta sharri ba. Komai kake so zan baka, na sadaukar ma da soyayya. Iyayenka sun nunan ƙauna, ni ma ba zan yi butulci ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa. Ya hanya.
Lafiya lau.
Sannu da dawowa.
Kai, mun sami ku lafiya?
Lafiya.
Haba Anas, daga dawowa ta lalle baka mantuwa. Na siyo makaji?
Wai na ce har yaron nan ya tuna min da mafarkin gold ɗina da na yi. An siyo mu?
Kar ki damu. Duk ku yi haƙuri, akwai kayana na kago in suka iso, akwai kayayyakin ku suna cikin can.
To, ba damuwa.
Wasu kayan ma da abokina zai kawo min daga airport.
Okay.
Ya cewa ne ba zan iya jira clearing kayan nan ba.
Ai da gajiya ne, sannu.
Ai.
Bari a kawo.
Sawo ruwa Allah.
Na zo wucewa ne na ga jama'a suna ta neman karɓan taimako, sai na ce lallai Alhaji Karami ya dawo. Shi yasa na zo wajenka. Ba wani abu na zo karɓa ba wurinka. Ni dai abu da na zo in gaya maka kawai shine laifin da muka yi maka. Mun karɓi sadakin Amina, amma ba da son raina ba. Inna ita ta assasa aka karɓa. Kasancewan abin ya fi ƙarfi na shine na bar mata. Amma yanzu tun da ka dawo shine na ce to bari in zo mu warware wannan matsala.
Maganar auren Amina shine ban taɓa samun labari ba.
Kai haƙuri.
Yanzu yadda dangantaka take tsakanina da Inna ba za ta iya gaya min wannan maganar ba. Ko waya ai za ta iya sawa a kira na a sanar da ni.
Kai haƙuri.
Haka ne. Amma ba damuwa, mai yiwuwa muhimmanci na ne bai kai a ce an buɗe baki an gaya min wannan maganar ba.
A ba haka ba ne, sai haƙuri Alhaji.
Ai magana haƙuri kuma ta kau. Ai tun da har za a iya karɓar sadakinta ba tare da ina sana ba, shikenan. To rashin kyautatawa dai ta yi min, amma fa kanta ta yawa. Saboda in dai magana auren Amina ne da wani ban san magana ba, to ba za a shigo da ni lokaci guda ba. Sai dai in ji labarin suna ɗaura aure can, ina nan gidana ina sauraron su. Allah ya ba su sa'a.
Kai haƙuri kawai, kai haƙuri. Babba juji ne. Saboda haka kai haƙuri. Kai haƙuri.
Assalamu alaikum. Bismillah, ku zauna.
Na wuni.
Lafiya da lafiya.
Alhaji, na zo ne. Na zartar da hukunci kuma kai ka ƙi zancen. San ko me isa ba.
Eh to, abu ne mai sauƙi. Ba haka kawai na ce na soke abin da kika yi yarjejeniya a kan shi ba. Saboda yarinyar nan dai ni ne ƙanin mahaifinta. Mahaifinta ba shi da rai, ni ne kuma na cancanci a ce na yi walicinta. Ko ba haka ba? To bai dace a ce an gaya wani yaro ya kawo sadakinta ba tare da an sanar da ni ba. Ban san komai ba, zai kawo sadakinta har a karɓa. Ba a yi mata adalci ba.
A yi haƙuri, na yi kuskure.
Yawwa, yanzu abin da nake so shine a gaya wa yaron nan ya zo ya karɓi kuɗin da ya kawo a matsayin sadaki. Sannan ya dawo ya same ni da magana auren yarinya. Idan ya yi haka, zan sa a yi bincike yadda ya kamata akan ɗabi'unsa, nasabarsa da makamantansu. Sannan in ya cancanci a bashi ya sai a ɗau a bashi.
To yanzu a maida sadakin kenan, Alhaji?
Kwarai kuwa, a halin da ake ciki yanzu, maganar auratayya akwai mishkila a ciki. Idan aka aurar da yarinya nan yanzu aka zo aka samu saɓanin abin da ake tunani, da wa za a yi kuka? Mu iyayenta. Saboda haka yin wannan bincike nema mata mutuncinta ne da darajarta da kuma martabarta.
Ka san dalilin da ya sa muka zo nan?
Sai ka faɗa.
Dan mun san kai ka isa ne. Za ka iya yin komai ka sasanta wannan abu. Kuma za a ba abu a hankali.
To shikenan, tunda kuka fahimci haka sai a yi haƙuri a wannan umarnin da na bayar.
Yau hana yarinya aure ba, mu ma mun so ga kai aure, amma abu ka'ida.
Yanzu a maida sadakin kenan.
Mun mai da sadaki kuma a cewa yaron ya zo. Wannan shi ne magana. A samu musu ruwa su sha.
To. Ni ba zan sha ba.
To shi kenan.
Zauna.
Alhamdulillahi, ga sadakin Amina a matsayinka na ubanta, ga sadakinta ₦50,000.
To alhamdulillah. Allah ya tabbatar da alheri. Na ji daɗin wannan rana ƙwarai da gaske. Na ji daɗi da Allah ya nuna min wannan rana da alƙawarin da yayana ya ɗauka ya cika. Dama ya ce ko yana raye ko baya raye, ni zan zama waliyin yarsa in auren ta tashi. In dai Allah ya sa ina raye lokacin da ya auren ta. Gashi nan yau baya raye, amma Allah ya cika mai burinsa. Yanzu abu kawai da nake fata, Allah ya nuna mana ranar da za a zo kuma a sha fatiha a ƙofar gidan nan.
Amin. Hakika yallaɓai, ina cikin farin ciki da yau Allah ya kawo ni ga na cikin dangin Amina gurin kanin mahaifinta, ko kuma in ce mahaifinta. Wannan abu ya mun daɗi matuƙa.
To masha Allah. Haka ake so.
Alhamdulillah, tunda Allah Ubangiji ya sa mun kammala waɗannan abubuwa gaba ɗaya, to mun gode Allah. Ubangiji Allah ya sanya alheri. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu abubuwan nan. Kwa.
Kamar
Farida, ke ce a Kaduna?
Kai, baka da alƙawari. Amma har zaka zo Kaduna baka gaya min ba?
Ko kuma ke kika zo Kaduna baki gaya amma ai ke kamata ki gaya.
To ya kake?
Lafiya.
To mu je da mana zuwa friends ina ne sai mu gaisa.
Okay.
Yau da mana. Muna.
Ba. Kin ga tafi tana da kirki wallahi, kuma abokina ne. Farida sunanta. Amma za Minat, akwai matsalar da ta taso min nake so na tambaye ki shawara.
Wannan wani irin matsala ne? Allah ya yi mana ina ji.
Akwai wani abokina ne da ya je wajen wata budurwarsa. Da ya je, maimakon ya je mata da ainihin sunansa, sai ya je mata da sunan ƙarya.
Shi me yasa ya je mata da wannan sunan?
Saboda yana ganin ta hanyar da zai mallake ta kenan, kuma a yanzu haka ya mallake ta.
To tun da ya riga ya same ta ba shi kenan ba.
To ai abin da ake jin tsoro guda ɗaya ne. Yanzu kar ta zo ta gane, idan ta gane gashi soyayyarsu tana ƙara bunƙasa tana yawa, a zo a samu matsala a gaba. Shi yasa ya kira ni a waya ya gaya mun yanzu menene mafita.
Da wannan lamarin best way ina ga gwara ya je ya gaya mata gaskiya. Saboda duk ranar ta gano asalin sunansa, wallahi za ta tsane shi ba ɗan kaɗan ba wallahi.
Ai ina ganin in haka ne kuma zan mai waya in gaya masa gaskiya, ya je ya gaya mata gaskiyar abin da yake faruwa. Saboda Hausawa sun ce ramin ƙarya ƙurarre ne.
To ai gwara ku haka, in ba haka ba in aka tashi tsanan kai ma har da kai kuma abun ma gaba ɗaya sai ya dawo kanka.
Ke kin zo kin zauna babu wani ɗan abin shaye-shaye. Waiter.
Mata da samari, ‘yan mata da samari, ‘yan mata da samari.
Na sani idan kika gama karanta wannan wasiƙa zai wuya ki yafe min, saboda na zo gare ki ba ta hanyar da ta dace ba. Na yi dogon gini ne fa amma da ƙasa, na manta iska za ta iya rushe ni. Ni ne mutumin nan da na ɓoye sunana na gaskiya. Na yi amfani da taimakon sunan wani
A zuciya mai so
duk don na samu gurbi a cikin zuciyarki.
Ba sunana ne nasara ba, kuma ba ni da nasaba da shi. Ni sunana kamar Alhaji Baba. Idan kin amince kuma kin yarda da ni a matsayin Kamal, to ina jiran rubutacciyar amsarki.
Wasiƙa na gani.
Eh, Kamalu ne ya aike ni in kai wa Minat.
Okay. To ka bar shi mana kai, tunda kana da aiki ka je ka ƙarasa aikinka. Ni tunda haka fita zan yi can wajen gidansu sai in duba.
No, mai gida.
Wanda abin Kamal, ai sai ta gane ta hanyar rubutu ai. Bari in duba ga me yake nufi sai in mayar masa da rubutu. Bayan shawarar da na yi a tsanake, yau na yanke hukunci. Bayan an yi aure akwai ayyukan da mata suke yi, kamar su gyaran gida, wanke tukwane, dafa abinci. Idan kin yarda da sharuɗana to ki turo mini amsa.
Godiya gun Allah mahaliccin zubin jikinki, shi ya fararen.
Dai abin da nake so ka sani, dole irin ango da amarya, irin ƙawayen ango ɗin, amma fa dina ta dole ne ka kama mana hotel ɗin da ya fi.
Yawwa, dama akwai wata magana da nake so in maka. Kaga in Salim abokinka ne, ni yanzu Salim ya zama yayana. Bai kamata a ce ka aiko shi da wasiƙa ya kawo mana. Kaga ai bai tsari ba ko?
Wasiƙa? Ban fahimce ki ba, wace irin wasiƙa kenan?
Wasiƙan da ka aiko min shekaran jiya mana. Kai ma dai ka ji ka da wata magana. Ka taɓa jin mutum zai aure amma ba zai fara gyara gidansa ba? An gaya maka ban san rubutunka ba ne?
Ba wata wasiƙa da na bashi. Akan me zan bashi wasiƙa ya kawo miki?
Ga dai wasiƙar ba ta yi nisa ba, ga ta nan a jaka yau. Sai in fito maka da ita. Ga ta nan shekaran jiya jiyan nan aka kawo. Wallahi ni ma shekaran jiya ka aiko shi ya kawo min.
Ai wannan ba rubutuna ba ne. Wannan rubutun Salman ne.
Rubutun Salman kuma?
Kin ga, bari in gaya miki. Ni fa Madugu na ba wasiƙa na ce kuma ya baki hannu da hannu.
To ni kuma wallahi cewa ya kai ka aiko shi da wasiƙa.
Minat, ai banda abinki ni ban isa in aiki yaya Salman ba, ni ɗin wa. Kawai dai an ɗan samu matsala ne, har na manta ma shi na ba ya kawo miki. Yanzu bari in je, na tuna ma ina da alƙawari da shi ko?
A'a, to ai Kuma na riga na gaya wa ƙanin babata da safe mu zo mu karɓa gida.
Kar ki damu dan Allah, in ya so sai mu sanya za mu yi ko?
Gaskiya gwara mu zo.
Ya haƙuri mana, kar ki damu, kin ji? Minat, kar ki damu ko? Ga wannan wasiƙa ki ajiye min sai mun haɗu. Ina so in tambaye ka kuma ina son ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah, ba na so ka ɓoye min komai. Kana ji na?
No, ina jin ka, ina jin ka.
Takardar da na baka ka ba Minat, hannu da hannu ka bata ko kuma wani ka ba ya bata?
No, zan gaya ma mana. Na je gidansu ban same ta ba, sai na samu Salmanu. Ne sai ya ce in bashi zai bata.
Yanzu kana nufin Salmanu ka ba hannu da hannu?
No, shi na bashi mana ya bata.
Je ka.
Minat, yayin da na sadu da wasiƙarki, ina cike da farin ciki da nishaɗantarwa. Sa'an nan na tanada miki wasu sababbin kalmomi. Zan turo su a yayin da zan turo miki wasu sababbin waƙoƙi. Ina fata za ki so su cikin yarda da amincewa. Sai ki sanar da ni domin na gamsu wajen rubuto miki wasiƙa ta gaba. Hanya ɗaya ce mai haske daga cikin hanyoyin da suke rayuwata ta duhu. Hanyar ita ce Minat, domin ina son ta.
Give me a hug, baby.
Wace ce ke da za ki shigo har gidana? Wuce falo ki shigo uwar ɗaki?
Ba ki gane ni ba ne? Ni ce amaryar da ta Bello Aziza.
Ni zan yi ajalin. Za ka jefa kanka masifar da tafi ƙarfinka. Kuma za ka jawo iyalanka da danginka, iyayenka.
Ba ki fi ni kyau ba. Wannan kwalliyar da kika ga na yi a dan amare ne. Kuma a kowane lokaci idan na ga damar zuwa gidan mijina, Dr. Bello, zan je.
Sai muna ku za mu tafi. Ba gasar kyau ba kuma ba kawalci.
Maganar da nake yanzu haka ina cikin gidanka, ina jira dawowarka. Don Allah in za ka dawo, ka biya ta wajen wata basire Ka ci min kaza ko da rabi ne, zan yi haƙuri da shi. Ni kuma zan maka girki mai daɗi. In gyara maka kaya, in gyara maka wurin kwanciyar mu, sannan in samu na fari.
Executive Producer, Sarauta Enterprises. Producer, Sarki Hussein Muhammad. Directed by Aminu Kabiru Garba, AKG.
Kana ina ka bayyana, Dr. Bello? Wannan daren namu ne, namu ne, namu ne, namu ne.
Komai kake so zan baka, na sadaukar ma da soyayya. Iyayenka sun nunan ƙauna, ni ma ba zan yi butulci ba. Allahu gwani, kai ne kai zamani, kai kai cuta sannan kai magani, kai min ɗauki na faɗa tsanani, in ka ƙyale ni ban san